Anti Maimuna.
Tsaya kan baki, ƙaramar munafuka, macuciya, algunguma. Idan kika sake kira na da anti, sai na ci ubanki wallahi. Wato ashe jira ma kike na fita ki samu dama shine kika aure min miji.
Kin ga ya fa ishe ki haka. Baki isa ba, ba a yi ki ba wallahi. Ba za ki zuwa cikin gidana kina gaggaya mata ta magana kina zagin ta ba. Kin ji na gaya miki, ya ishe ki.
Zagi? Zagi kaɗai? Ai ba wani abin da ka gani wallahi. Ai bari ka ji Ahmad, baka nemi zaman lafiya a cikin rayuwarka ba wallahi, tunda har ka rabu da ni ka zo ka aure ƙanwata ka ci amana ta, ba da kai babu zaman lafiya.
To idan ma har akwai wani laifi da kike hange, to Zainab ba ita ta yi miki laifi ba, ni ne. In wani hukunci zaki min, ni zaki wa, ni ne na yi. Ni kuma ba zan bari duniya ta zage ni a kalle ni mutumin banza ba. Don haka na canza hukuncin, na yi abin da shi ne daidai.
Ai ko ka yi abin da kake ganin shine daidai, ka kuma tsaya tsayuwar daka ka raba zumuncin su.
Shikenan, tunda na fahimci ba za ki taɓa fahimtar me nake nufi ba, yanzu ne yake so a yi.
Yadda na sako ƙafata na shigo cikin gidan nan, so nake ba zan fita ba har sai ta ɗauki ƙafarta ta fita daga cikin gidan nan. Don haka ka je ka ɗauki takarda da biro ka zo ka rubuta mata takardar saki ta fita daga cikin gidan nan.
Maimuna, dukkanin abin da ya faru, kar ki ga laifi na ko ki ga laifin Zainab. Laifin ki ne, ke kika zabi.
Amma idan da a ce kai ne haka ta faru da kai kamar yadda ta faru da ni, kana tunanin zan iya rabuwa da kai a cikin ƙanƙanin lokaci har na je na iya rayuwa da wani?
Ita ma kuma ba zai hana ta baki girman ki na uwar gida ba. Allah ya samu dace.
Amin summa amin mijinmu. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yi maka biyayya.
Amin, Allah ya miki albarka.
Yayata, yayata, mijin yayata, yayata.